Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jigo a jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya bayyana kalaman sakataren gwamnatin tarayya George Akume a matsayin abin dariya. Gwamnan jihar Zamfara ya bayyana cewa da yawa jihohi ba za su iya biya 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ba idan aka tabbatar da dokar harajin Bola Ahmed Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jigo a jam'iyyar NNPP Buba Galadima ya bayyana kalaman sakataren gwamnatin tarayya George Akume a matsayin abin dariya. George Akume dai ya nemi 'yan Najeriya masu burin yin takarar shugaban ƙasa da su jira har sai 2031, lokacin da Bola Ahmed Tinubu zai kammala wa'adinsa na biyu. Buba Galadima ya yi wa George Akume martani ne yayin tattaunawa da tashar Rice News. Buba Galadima ya bayyana cewa yadda mutane ke ji yanzu a jikinsu shine zai tabbatar da yadda za su kaɗa kuri'a a zaɓen 2027. Ba zan tattauna ban batutuwan Najeriya, batun arewa ko kudu ba, ni ɗan kishin ƙasa ne. Abinda mutane ke ji yanzu a jikinsu shine zai tabbatar da yadda za su kaɗa kuri'a a zaɓen 2027. Akwai babban gurbi, a hakikanin gaskiya babu wadda zai hau mulki a 2027 kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanada. Domin haka kalaman Akume abin dariya ne kawai. Babu wata barazana da wani zai yi wadda zai hana 'yan Najeriya samar da ɗan takara da zai nemi kujerar. A yanzu mun san cewa wannan gwamnati ta APC tana tura wakilai domin shawo kan shugabannin jam'iyyu, inda suke musu tayin makudan kuɗi. Suna so dukkanin jam'iyyun siyasa su yarda da manufofin wannan gwamnati ta yadda a 2027 ba za su samu wani ɗan takara ba, in ji Buba Galadima. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya ce jihohi da ba su da ƙarfin tattalin arziki za su shiga tasko idan aka amince da ƙudurorin harajin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aikewa majalisa. Don haka dole ne a nazarci ƙudurorin cikin tsanaki saboda kar mu cuci kanmu, in ji shi a tattaunawa da tashar Channels a ranar Talata. Ya ƙara da cewa a cikin ƙudurorin akwai abubuwa masu kyau, akwai kuma marasa kyau. Wannan ya sa muke ƙara nazartan abubuwa da ke ciki domin ba mutane mu shawara kan abin da ya kamata. Lawal ya ƙara da cewa jihohi da dama ba za su iya biyan albashi naira 70,000 ba matuƙar an tabbatar da gyare-gyare da ke cikin ƙudurorin. Gyare-gyaren na da kyau, amma yana da kyau mu guji gaggawa domin gudun yin da na sani daga bisani. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.